Kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na mata. Shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A yau shirin naku wadda ni Hauwa Aliyu Balasa zan gabatar tare da abokiyar aiki na
Fatima Abdullahi Nuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na mata. Kuma muna fatan za ku zauna a gaban talabijin ɗin ku tsaf don ku ga yadda shirin zai wakana a yau kenan.
To madalla masu kallon mu, bari mu je hutu, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, a dakace mu. Ke
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na mata, wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa da take a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Shirin mata shiri ne dai wanda yake duba da kuma tattaunawa akan abubuwan da suka shafi mata, inda mukan cira maudu'ai daban-daban mu tattauna akai. Daga bisani kuma mai tsokaci mu rufe shirin. Wasu lokutan kuma mukan shiga kafafen sada zumunta, yayin da mukan ciro labaran da wasu matan suka wallafa wanda suke neman shawarwari, wanda mu ma mukan tofa albarkacin bakinmu daidai iya gwargwadon sanin mu, fahimtar mu da kuma gudunmawar da muke ganin za mu iya bayarwa. To a yau ma muna tafe da labarai wanda wasu matan suka wallafa har da maza ma, wanda mu ma za mu tofa albarkacin bakinmu. Hausa dai suka ce dukkan mai neman shawara to aikin safa baya ɓaci. To a tare da mu akwai abokiyar aiki wato Inus Amos, da ita ne za mu kasance a cikin shirin, inda za mu tattauna wa'innan muhimman batutuwa da suka shafi mata. To barkanmu da warhaka.
Barka, barka Eunice da shigowa cikin shirin namu na mata.
Barkan ku dai, barka. Na gode, na gode.
Kin san ita wannan shine karanta na farko da ta shigo cikin shirin mata, ko in ce da ma ta shiga dai wani shiri na TV, ban san ko ta taɓa yi ba dai. Amma dai ina ga dai kaman wannan shine karo na farko.
Mm. Haka ne,
Wanda ita ma ta ga yadda ake ba da gudunmawa a cikin shirin mata, ta ce to ya kamata fa ita ma a saka ta a cikin wannan shiri, ta zo ta tofa
Eunice ta zo ta tofa albarkacin bakinta.
haka ne, eh.
albarkacin bakinta. Kin san kowa da irin ra'ayinsa, dama Hausa suka ce wai ra'ayi riga, kowa kuma da irin tashi.
Sosai. Kowa da irin tasa.
Akwai labarin da zaka kalla kai ga yanda zaka kalle shi, yanda Hauwa za ta kalla daban ne, haka haka.
Haka Eunice.
To in ka haɗa ka ji shawarar, ka ji ra'ayin kowa, to sai ka san kuma yanda za ka yi ka bi ka yanke hukuncinka.
Haka ne, haka.
Haka ne.
To barkanki da shigowa cikin shirin na mata.
Na gode.
To akwai labarin da na ci karo da shi wanda Hauwa na ɗan abun nan, na ɗan duba labarin wanda ya ɗan farko da na fara gani sai na ga kamar eh haka ne, daga ƙarshe sai bani dariya. To wannan yana cewa, ya ce kamar yadda labarin yake nuna namiji ne ya rubuta. Ya ce a rufe sunana nima, ya ce don Allah ku ba wa yaran nan mata shawara.
Mm.
Kin ga that means namiji ne kenan. A ba wa yaran nan mata shawara, suna da masifar son abun duniya. Kuma na fahimci mata suna da bala'in biye wa zigar ƙawaye da munafukan wasu matan yayye. Ya ce mun daɗe an fusato oga. Ya ce mun daɗe da budurwata, kuma alhamdulillah tana so na don tana bani kulawa daidai gwargwado, amma na fara fahimtar ta fara biye wa shawarar wata gogaggiyar munafukar ƙawarta.
Mm.
A a a.
Mhm. Wannan yayi zafi.
Kada in tare ki, ci gaba.
Wato ke kin ji gogaggiya ce kuma gogaggiyar munafukar ƙawarta, don kawai bana mata anko, bana bata kuɗin kayan kwalliya, na ce mata wannan ba hakkina ba ne. Don Allah ku bani shawara ta ina zan kamo bakin zaren. Ba ka da ta inda za ka kamo bakin zaren.
Hmm.
Wato farkon labarin ya ɗauko kaman abu ne wanda mai kyau ake cewa a ba mata shawara, a'a tsakiyar labarin sai shigo da son zuciya.
Tsakiyar labarin ya zo da abin dariya, ƙarshen labarin kuma sai ya zo da son zuciya.
Son zuciya.
Eh, ya dirmila abin wuri ɗaya.
To ki gaya min, kai da kanka ka faɗa. A nan ma ni akwai maganan da nake son na ya wannan maganan nashi da yayi ya tuna min da wasu abubuwa guda biyu wanda yake faruwa yawanci akan mata da miji, saurayi da budurwa, har da iyaye ma
Mm.
Mm.
Tabbas.
yana faruwa irin wannan abu.
Mm.
Kin ga da zarar mutum ya fara tunanin ana ziga masa 'yar shi, ko ana ziga masa budurwarsa, ko ana ziga masa matarsa,
Mm.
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 to rikici ya ƙare.
Gaskiya.
Domin abin da ya sa na ɗauko wannan maganar, maza suna da wannan bala'in son kan. Ba sa taɓa duba laifin da suke a rayuwa, sai dai su dinga kallon cewa ziga ake yi.
Ƙwarai da gaske.
Mm.
Yanzu wannan maganar da ya Hauwa a nan, ya faɗi laifinsa a nan gurin, sannan kuma da kansa daga ƙarshe zo ya ba wa kansa amsa. Na
Mm.
Mm.
meye za ka ce kana tare da yarinya baka mata anko, baka bata kuɗin kwalliya, baka tunanin za ta iya haƙuri da kai na wani lokaci daga baya ta canza?
Kin san ai
A to.
Haba, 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 haba,
shi yanzu ai bai ga waɗannan abubuwa a
Bai gan baka.
haba.
laifi ba.
Ba wata gogaggiyar munafukar ƙawa, sai dai gogaggen munafikin halinka
Kin gane? Don kawai
Gaskiya.
kawai shine magana.
Halin shi kam ne kawai ya da komai.
Shine magana, gogaggen munafikin halinka shi ya ja maka, amma zancen wata gogaggiyar munafukar ƙawa babu shi.
Babu
zai yiwu shi
Da
at all.
a nashi tsarin haka yake. Bayi bawa budurwa kuɗin anko, baya kuma ba
Eh, wai baki ji me ya ce ba? Wai ai ba hakkinsa ba ne.
A'a.
hakkinsa ba ne, haka suke faɗa.
Eh wai.
A'a, ai ba zai ce ba hakkinsa ba ne.
To ka zo ka ce kana son yarinya kuma ka ce ba hakkinka ba ne, a ta ina?
Ai a'a. To waye zai ma gyara maka yarinyar ka ganta ka ce kana so?
To a iyayenta ne za su yi ta bauta shi, sai dai in ta sa kaya dinga kayayyakin ya kyau ba ko kuɗin shi, ta shafa mai, ta yi kwalliya, ta yi waye, ta baɗa turare wanda iyayenta suka siya
A'a. Eh.
Eh,
mata, ka zo duka kwashi kanshin a taya ka hira ka baɗa ka.
Sosai ya tafi.
kaɗa riganka ka
Ai kullum sai su ringa
Wannan
ƙara gaba.
cewa su ba hakkinsu ba ne, ba hakkinsu ba ne. Waye ne zai gyara muku yarinya? Yau kana neman yarinya ba ta da mai, ba ta da komai, sai ka ce wai cewa kai ba hakkinka ba ne.
Mm.
Eh wai na iyaye ne.
A'a, bayin haka ai.
Wai na iyaye ne, eh kin ji fa.
Bayin haka. Da zarar kana relationship ɗin nan da yarinyar nan, ya kamata ka sani ba ce komai za ka dinga mata ba, amma a ce kana da abu da za ka dinga yi, awwa.
Wanda da kake taimakawa
Dole don ka ɗauke mata wani nauyi.
Wanda in ka ganta ma kai ma za ka san cewa awwa wannan
za ka ji daɗi.
Mm.
aikinka ne kai ka yi.
Ai ni ina ga ba ƙaramin abun burgewa ba ne ba ma ka ce ma yau ka zo zance gurin budurwa ta fito da kayan da kai kai mata, kaga ta saka a jikinta,
A'a.
Eh, za ka ji daɗi ba?
ko ka ji ta wani saka turare wanda ka bata. Haba da
Mm.
Kai ma ɗin da za ka dinga yi
Allah, haba, haba.
Yana ɗan sa ka farin ciki, shi dai
saboda
Wannan Hauwa ɗan garin naku da bulala sai na zane shi yau.
kawai nashi.
Dan gaskiya be.
gaskiya ne.
Gaskiya abin nashi ne gaba ɗaya babu ganewa a ciki.
Farko da na ɗauko labarin da ya fara mata na da bala'in son abu waye a musu jan
Mm.
Eh.
kunne, sai na ga abun ya zo eh da hankali, wannan kan magana ce mai kyau kai a
Eh.
Eh.
Haka kam.
tsakiya sai ya dan fara ban dariya labarin, daga ƙarshe kuma sai na ga ashe son zuciya ne aka dabaibaye aka kulle a cikin magana.
Mm. Sosai. Ai za su so kansu dama ai.
Tunda
Shi fa asali ba mai yi ba ne, kin ga kuma ita
eh
Mm.
yarinyan zai yiwu ta ma fara gajiya da irin halayyarsa,
Haka kam.
halinsa shine ta fara canzawa,
sai shi kuma sai yana gani
Mm.
shi kuma sai ga kamar ziga ta ake yi.
kamar ai ziga ne na
Haka ne.
Ai Hauwa, idan kika duba za ki ga iyayenmu ma suna irin wannan shirman,
ƙawaye ko 'yan uwa.
Mm.
miji na wannan, haka zalika saurayi da budurwa suna yi. Ni duk nake ga a duk wanda dai ya kai wasu shekaru a rayuwa, ya girman dai da ya kai girman da ya girma, nake ga babu zancen ziga.
Mm. Mm.
Ba a ziga mutum.
A ina?
Duk wanda aka ce miki an ziga shi ya hau, to dama ra'ayinsa ne.
Dama ra'ayi ne, dama komai da ra'ayi.
Yana son yayi hakan, to kuma sai abin ya zama na cewa da support ɗin wani sai ya aikata.
Mm.
Sai ya ci gaba.
Amma nawa ne matan ga sunan mazan suna musu abu ai ta ziga sun kuma su ƙiji su ta
Mm.
Mm.
bin mazan,
Babu, ai ba su ji.
Mm.
tunda ba su da ra'ayin su rabu da mazan.
Wannan kam.
Suna nan sun fi a irga.
Mm.
To zancen ka fara sawa an ziga maka mace, sai ka duba ka ga kai me kake yi.
Mm. Haka.
Yau ko miji ne ya ga matarsa ga yanda suke tafiya ta fara canza, tana ta canza, a'a, sai ka duba ka ga menene yake gurgunta alaƙar taku.
Mm.
Da kai.
Sosai.
Haka zalika in mata ce ma take tare da miji ta ga ba haka ba, daga baya an samu canji, to kin
Don ku samu ku daidaita. Mm.
Haka ne.
ga farko kamar yanzu yanda yake maganan a soyayya, eh za ku yi ta soyayya da namiji irin alkunya, kawaici da waye, kai ta bin shi haka.
Mm.
In ga abin kuma ba zai canza ba fa, sai ki ga ke ma kin nemi canji kin canza.
Sai ka sauya. Wannan kan sosai.
Sosai ma in kuma ba zai canzu ba sai in ƙara gaba.
Ah.
To amma kin ga shi inda maza suke da wannan son kan, kuma wannan ɗabi'a ce ta ɗa namiji, kusan duk maza haka suke.
Mm.
Sosai.
Akwai wanda ma za ki dinga to kai ba kazan nan da kake shi ne yasa, zai ce a a a a ba dan haka ba ne ba, ai dalilin wance da wance da wance.
Mm.
Ga fa laifin ana karanta mishi,
Mm.
Haka.
ana zana masa wannan laifin da kake yi shine ba sa ganin laifin su.
Ai shi ne na ce miki su ba su gan shi a laifi ba. Mm, ba sa ganin shi wannan laifi ne.
Ana karanta masa cewa fa ga fa wannan abun fa da kake yi shine yake sa ta fa take wannan abun, sai ya ce
Mm.
Mm.
To shi wannan abin da yake ma har laifi ne?
Mm.
Ai shi wannan abin da yake yi ba
Gaskiya.
Yawwa.
komai ba ne ba.
A ba sa taɓa yin laifi ai su.
Mm.
Ba sa laifi.
Ba sa laifi.
To kin ga ko ai da matsala.
Kaɗan kuma daga cikinsu in sun zo sun sani za su gyara, amma waɗanda idan halinsu ne
Sosai.
Ah,
Mm.
a wannan ci gaba zai yi, wannan kawai halin shi ne kuma ya sani ba zai yi
to ai halinsa ne.
Ba
ba ne,
Eh,
zai yi ba ne.
ba zai yi ba.
ai ya ma faɗa ya ce wai shi ba hakkinsa ba ne.
Mm.
Kuma ni gaskiya irin wayannan mazan ma 'yan ƙa'ida wanda zaki ga sun 'yan alƙa'idatu, an ƙa'ida an ɗora akan aƙida, ba ma abun bi ba ne.
Mm. Kin ga ai Fati da Eunice, game da maganan son kai ɗin nan nasu da kuma cewa ba menene ba responsibility nashi ba ne ko?
Mm. Nasu ba. Mm.
Rowa ce ai.
Yawwa, haka wata ita ma ta rubuto cewa sun yi nema da wadda za ta aura har suka kai ga an yi auren dai.
Mm.
Mm.
Ba ya biya ke dai kuɗin kaya da sauransu don church wedding ne, ya an karɓi 580,000 daga wurin shi.
Mm. Mm.
Mm.
So da aka karɓi haka, shi kuma yana earning 70,000 ne a wata.
To.
Wai
Ya aka yi ya haɗa kuɗin har aka yi auren to?
Ba sani ba.
rigima.
Kina ji bayan aure kuma wai sai su dangin ta kenan ba iyayenta suna so a riƙa ɗan taimaka musu da dai wani abun.
Mm. To. Ah.
To suna samun matsala. Ƙaninta ya zo zai yi aure, shi ma aka ce wai ko ana buƙatan ya ba da 120,000 ne ko ya ce ba zai bayar ba, eh, don
Na gudunmawa.
Ah.
an raba wa kowaccensu tax.
Tax.
Abin da za ta yi.
Na gode.
Mm.
Sai ya ce shi mijin nata ya ce shi ba zai yi ba don ba responsibility shi ba ne
Ba eh.
Shi ba ne.
ma ya ciyar da gidansu ko ya taimaka mata kenan, har da taimakon gida nasu da wani abu duk ba responsibility shi ba ne don bai gama farfadowa daga bikin ba.
Mm. Eh, haka ne, da gaske shi. Eh, in wannan kan da gaske yake, ai ita kaɗai ce yake da hakkin ya kula da ita ɗin.
Daga bikin ba. Gaskiya.
To amma wannan shi ɗan gwana ma ita kaɗai ɗin ma yana cewa a'a shi ba ma hakkinsa ba ne ba,
Dan
A'a.
don yana ganin bai aure ta ba.
ba ma je ko
Haka ne.
Kuma duk namijin da zai fara miki wannan labarin a waje, ni ba hakkina ba ne, ni a'a ni wannan ba yi na ba ne, a'a ba na ba ne.
ina ba.
Okay, to ki je ki kai kanki.
Abu da yawa zai zama ba hakkinsa ba ko kun
A'a.
Ki
shiga daga
Sosai, saboda ke
je ki kai kanki.
ciki.
ma aka je ma za a ce wannan zanuwan da aka siya miki kamun ki shiga gida, aka ce to ba za a ƙara siya miki wani ba tunda
Eh, eh,
Eh, haka zai ce,
dai haka ya fara.
eh.
eh, haka za su fara mana.
A haka
A'a.
Daga in ya kukuta ya ɗan
aka fara miki haka.
Fati, kina ina za a haɗa ki da zannuwan ma kuɗin ɗinkin ya gagara?
lefan nan daga shigar ki sai ya ce,
Ya gagara.
Ai sai ki koma sayar da zanin koko ki
eh, sai dai ki ta kallon su, eh, ki koma sai da zanin ƙwarai
Wallahi sai ki
nema kuɗin da za ki
da gaske.
sosai.
ɗinka zanin.
An yi haka ya fi a irga, gashi nan muna gani.
A'a.
A'a.
An yi kam kuma ana
Gaskiya.
Ai ba zai yiwu ba.
kai. Eh.
Ni wannan fa ni ba ni fa da shawarar da zan ba sa gaskiya.
Gaskiya.
Dan ni in na ce ma zan ba shi shawara sai dai mishi ta tas ne kawai a nan wurin in
Sai dai ya
Shi dai kawai
tashi.
gyara halin shi.
ya gyara halin shi kuma ya sa a zuciya.
Idan kaman a ce ba zai yi 50 ba duka, ya yi 100 duka, sai ya bata ko rabi ya ce
Hauwa,
Eh.
ga abin da nake da
Ai
Hauwa ba zai gyara
shi ki
dama haka ɗin ne.
halinsa ba.
ƙara a kaza.
Ba zai gyara halinsa ba, bari ki jin gaya miki na farko alkafkar ki dubi labarin.
Mm.
Bai alakanta labarin da cewa laifin shi ba ne.
Laifin shi ba ne.
Shi a'a babu.
Bai alakanta labarin da cewa shi ne mai laifi ba.
Mata ne su ba su da hankali.
Mm.
Sannan kuma bai alakanta labarin da cewa ni ne na yi wani abu ko nake yin wani abu ya sa ta canza ko ta sauya ba.
Mm.
Ya take laifinsa da ake cewa laifi tudu ne, ya take nasa, ya je yana hangen cewa ƙawa ce ta ziga ta da matan yayye da waye da waye.
Mm.
Kin
Mm.
Mm.
ga ya ma cire kansa a ciki kenan.
Ya cire kansa a ciki.
Sannan kuma idan kika ji labarin da ina karanta cewa ya wai dan bana mata anko kuma bana bata kuɗin kashewa, wai to kin ga ba wani abu ba ne ba.
Eh, wai dan bana ba ta kuɗin kashewa. Mm.
Gaskiya za a samu matsala.
Wannan ta ina zaki fara bashi shawara?
Amma samu ai.
Ba shawara.
Da a ce a cikin labarin ma ya alakanta da cewa laifi ne, to ko dan bana mata ankon nan ya kuke gani in ci gaba da yi mata ko yaya, a'a in bata ko
Mm. In ce in yi mata ne, in fara mata ne
Mm.
menene?
A wannan ba shawara yake nema ba.
koko in ina da shi in ba da rabi in ita
Wannan ba shawara
Eh, wai ya ce
ma ta cika sauran.
ba.
kin gani cewa ya wai dan bana mata, shi kuma na ni kuma na ce ba hakkina ba ne.
Mm.
To ba hakkin ga ba ne, fine, ka rabu da ita ka je ka ƙara gaba.
Mm, ba haƙƙi ba ne. Baya neman shawara gaskiya.
Mm.
Eh, ba shi ai na ce miki in na ce shawara zan bayar a nan ta tasu.
Wannan ba shawara ba ne. Ya gama magana ai.
Domin bai ma ɗauko hanyar da za a daidaita ba, kuma bai ɗauko
Mm.
A'a babu.
hanyar da za a ɓulle ba.
Ba shi shawaran ba haka ne.
Duk san da kike wa namiji Hauwa, duk inda kika kai da san shi,
Mm.
Mm.
in baya kyautata miki ba ki ganin wannan san.
Eh, zuciya ai tana son mai kyautata mata.
Sosai.
Ba wannan san.
Mm.
Sosai.
Sannan na me ina tare da Hauwa, ga saurayin Hauwa kullum hidima yake mata, ya sai mata wannan ya mata wannan, da Hauwa ta ce ankon nan zai ɗinka mata, da ta nuna abu ta ce a siyo zai kawo, da an yi sai ka zo ni ka ce da ne magana,
Eh, kin san yana sa zuciya wani irin.
Mm.
sai ka ce ni sai ka ce wai ni a'a wai kai ai ba hakkinka ba ne ba.
Haka ne.
Ai ni sai ga kaman ba so na kake ba in har tun
Ba so kake yi ba
Bari mu
da
gaskiya.
je hutu.
baka son na ci abinka.
Mm. Mm. Bari mu je hutu.
Haka ne.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, a dakace mu.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na mata wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa. Idan a yanzu kuke kasancewa da mu, to fa bar mu riga da mun yi nisa ba, dan yanzu ma muka shiga rukunin ma na biyu kenan. Kuma muna ma kan labarin mu ma na farko kenan. To Hauwa, barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa
Eunice, barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa
Fati. Barka
Yawwa.
Halimatu.
Eunice.
Barka Hauwa.
To kamar yadda nake maganar, kin gani kwata-kwata shi bai ma ɗora abin akan cewa shi ne ya yi laifi ba.
Mm.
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 Shi yana ganin kawai daidai yake yi. To kin ga irin wannan na farko, ni zan so ma in ga budurwar dan in ga ya ma take irin wannan haƙurin da har ta iya wannan tafiyar, kin gane, ta iya wannan zaman.
Gaskiya tana da haƙuri sosai.
Ni kuma ki Hauwa da Eunice, abin da zan taƙaice miki, wato su irin wa'innan mazan kuma da kike gani, yanda ya taho da ƙa'ida, ɗan ƙa'ida ne shi, bai kaza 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 kaza, haka kuma zai zo ya ta shimfiɗa miki ƙa'idoji a cikin soyayya.
Mm. A'a, a cikin soyayya sosai.
Mm.
Ƙarshe ya kore miki kowa, ya ce shi kaɗai zaki dinga kulawa, ba zai ma barki ki sarara
Mm.
Irin wannan da ya rubuton nan shi yana daga ciki.
ta wani gefen. A'a kai,
Mm.
Mm.
to wani iri ne mu yanzu ba mu sani ba, ba mu gane ba.
Mm.
Misali, ai ba irin matakin wanda baka gani ba.
Mhm. Eh, gaskiya
Tabbas.
Irin wannan ɗin ba zai miki ba, kuma ba zai bari wani ya miki ba.
sosai.
Wanda za su zo su zauna da ke su kyautata miki, su yi miki abin mutunci, sai ya kore su.
Akwai tabbas.
Mm.
Ke kuma baya daɗaɗa miki, kuma baya faranta miki.
Har ma a fito fili a ce miki ki rabu da sauran masu kyautata maka.
Sosai ma. Mm.
To
Mm.
Wayansu ma suna zuwa har su samu wayanki, su hakin wayanki, komai yana zuwa suna gani, kuma ba wai za su miki ba.
eh mana, a'a,
Ba za su miki abin da kike so ba, kuma sai su je suna duba miki waya.
ƙwarai da gaske.
Ba dama ki samu wanda ya taimaka miki.
Duk dai abi a takura wa
Eh, a
A takura maka.
rayuwarka dai a hana ka sake.
takura, ƙwarai da gaske.
Sun fa ba aure ka ba fa kenan.
Ah, wannan ka ai shi yafi komai sauƙi.
Mm.
Akwai wanda ma message na sauka a wayarki tare
Da yawa.
Mm.
da nashi zai jira, zai ga komi.
Eh, ai shine hacking din ai da nake cewa.
To kin ga irin wannan ma, kai, wannan ma ai a bar wannan magana kawai.
Mm. Na wata ta ce tana son cosmetics, ita ma aka ba ta, toiletries ɗinta ya ƙare, sai aka ba ta 2,000.
Mm.
Okay.
Ah,
Eh, 2,000 in ta shiga gidan ma ai raguwa zai yi.
Shine ai na sha tambaya, na sha tambayar wannan 2,000, na ce Hypo za a siyo ko Ariel ko Kilin, ban san me za a siyo da shi ba.
sosai ma ai. Gaskiya. Eh.
To kin gani irin wannan, gaskiya ni a nan na gama nawa, ban san ko ku kuna da shawarar da za ku iya ba
A'a, mun
A wannan ba
shi ba.
gama, don shi wannan ba shawara yake nema ba.
shawara gaskiya. Ba shawara, ya gama yanke wuya.
Abun ne gaba ɗaya akwai son zuciya a ciki.
Mm. Mm.
Akwai son zuciya, ya dai duba, tunda ya ce shawara, ya duba halayensa.
Mm.
Duba halayensa.
Ya dai kyautata ya kimanta in dai yana son
Wannan ya dinga kyautatawa.
Mm.
ta.
In ma yana ganin cewa kamar lokacin da ake zuwa mishi a ce za a yi sa'an kwan da waye da waye ba ya da hali, to ya dinga sanarwa.
Mm. Ya dinga sanarwa.
In kuma kai, ya dai gyara hali.
In ya sanar ya dai ce ko daga baya irin wace kin san ranan ban baki kuɗin kaza ɗin nan ba, ga wannan.
Mm. Mm. Ga wannan.
Ka dinga alheri.
Sai ya ɗan tare mata wani wurin.
To
Shi ya kamata ma a ce in ma ya gani ya ganta da shi bayan ta tambaye shi bai bata ba, in ya ganta da shi, in dai son ta yake, ya kamata ma ya tambaye ta,
Mm.
ya aka yi ta samu?
ke ina kika samu wannan? Haka ya kamata, ba wai zai zauna ba shi kawai a safai ya ce shi bai da shi, bai da shi, ba shi da abin da zai iya yi. Ai haka bai yiwuwa.
Babu babu kan ai zai sa ta ta gudu.
Bai yiwuwa gaskiya. Ai ko ni ne zan je in nemo wanda zai dinga min.
Ato ina dalili?
Ah, sosai.
To shi wannan labarin yana da tsaho, amma kuma haka za mu bi shi saboda mahimmancin shi da amfaninsa.
Mm.
Mm.
Ta ce na shiga cikin wani yanayi kuma ina buƙatar shawarar ku da 'yan uwana mata. Ta ce mijina ne, muna zaune lafiya, kawai ya ce zai ƙara aure. Ta ce to ni ba ma ƙarin auren ba ne. Ta ce ya rasa wacce zai auro ya haɗa ni kishi da ita sai Balarabiya. Ta ce yanzu haka da nake miki magana ta ɗauke masa hankali gaba ɗaya. Son ta yake fiye da yadda kike tsammani. Akan wannan auren na yi yaji na koma gidanmu, aka saka ni a gaba akan na yi haƙuri na koma gidan mijina, na haƙura na komo. Yanzu haka ina cikin tashin hankali. Ta ce yanzu haka tana cikin tashin hankali. Ta ce idan kuka ga matar, ta ce kyau iya kyau, ta ce Allah ya bata, ta ce ga diri,
Mm.
Ita ma kenan.
ga karisma, ga gashi. Ta ce kai abubuwan ma ba sa karewa wallahi.
To.
Ta ce halitta na gani na faɗa kuma na yabawa. Ta ce Allah ya yi mata. Ta ce shi ka ibin belief ita ce take faɗan wannan abubuwan ma da matar take da
Mm. Mm-mm.
Ikon Allah.
su. Eh,
Balarabiya fa aka ce, ai ba haɗi.
Gaskiya ba haɗi.
Ta ce to babu ma ta yadda zan fara kishi da ita. Ta ce don wallahi ta fi ni kyau, ta fi ni kwarjini, ta fi ni haske, ta fi ni a wajen dafa abinci, don kowa ya san yadda abincin Larabawa yake da daɗi.
Mm-mm. Mm-mm. Ah,
Kuma ina da labari an ce
Eh, ni ma
komai ai.
ta iya girki sosai sosai dama, ga kuma addini.
Kowa ya mata shaidan mai addini ce. Ta ce ba wai tana yin haka ba ne don tana kushe kanta ko ita ba ta da abin da za a yabe ta kaza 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 da sauransu.
Haka take. Mm.
Ta ce to amma abin ne na rasa ya zan yi, ta ina zan fara da wannan.
Mm-mm.
Ta ce to yauwa, ta ce ta rasa ya za ta yi, ta ce ta ina zan fara da wannan sabon zaman. Ta ce a taimaka min da shawara please. Ta ce sauran mutane da mata baki ɗaya kuma ina taya su da addu'a, idan mazansu za su ƙara aure to Allah ya raba su da auro musu balarabiya, don shi kenan za su ga canji a wajen mazajensu. Ta ce wallahi da kishiya balarabiya gara a yo min kishiyoyi guda 10 'yan arewa, baƙaƙe 'yan arewa irina.
Baƙaƙe.
Ta ce wallahi kai inna lillahi. Oh.
But abun nan fa kin san na
Gaskiya.
Wato dai akwai
ɗaya ta ban tausayi.
Wallahi.
tausayi a ciki. Ai in
Na biyu
Akwai
kika ji zarar
to
tausayi.
zancen ma kin san akwai tausayi.
Mm. Akwai tausayi.
Wato irin a kawo maka irin kishiyan nan da zaka rikice, ka
da ka san babu
Mm.
kiɗime ka rasa ina
Ba
yadda za ka yi ne.
zaka kama, ta ina zaka fara.
yadda za ka yi.
Eh, ina irin an fi ka ciki da bai ba ma inda za ka bi ka ce mutum na da kuskure ko kaɗan.
Gaskiya. Mm.
Ita kanta tana yabawa cewa dole dole ma mijinta ya
Ta ma haɗa komi.
Mm.
so ta kenan.
Gaskiya.
Eh, wayyo Allah.
Wayyo Allah ko.
Abun babu daɗi.
Ba daɗi.
Amma dai duk da haka a yanda na karanta wasu maganganun da wasu suka yi,
Mm,
Mm.
ta wani ɓangaren mutane ba su da fahimta.
sosai.
Wataƙila sanda take faɗan wa'innan abubuwan, take rubuce-rubucen, tana cikin damuwa ne da wasu abubuwa haka dai wanda kin san irin wannan ma in
Mm. Mm.
A'a, tashin hankali
kika kalla maybe
Dole ai, dole
take ciki.
tashin hankali take ciki, kuma kamar depression ma ɗan kama ta,
hankalinta ya tashi. Sosai ai dama.
Dole ai.
tana ta 'yan surutai bata san
Za ki ga ba ta bacci, ba ta cin abinci, ba ta zama, ba ta rasa me yake mata daɗi.
Mm. Haka ne. Tana komai ma ba za ta iya yi ba.
ba kowa ne zai fahimci irin wa'innan
Mm, abin
Mm.
abubuwan na kishi ba.
dubawa ne dai.
Gaskiya.
Amma shi ko
Don akwai wata da na sani idan akwai wata da na sani idan ma baki da kishi ita bata ma hirar kishi da ke.
Mm.
Za ta ce wannan mai da kar ma ki sa musu baki, domin tana tunanin ba za ki
Mm-mm.
ba,
taɓa gane
Baki san me
eh, ko
me
take faɗi ba.
kwata ba za ki iya ganewa ba.
ba za ki taɓa ganewa ba. Ta ce ai ni in baki da kishiya ba ki son ɓata yawuna in hira da ke ba, gwara in samu wacce take da ita sai mu fahimci juna mu gane
Mm.
Za ta fi gane inda yake mata
me da za ta fito.
Sosai haka ne.
ƙaiƙayi.
Shine wannan a yanda na kalla wasu da yawa suna ganin kamar laifinta na meye, kamar ba ta da gode Allah. Na biyu kuma ta ya za a yi ta dinga irin wannan maganganun, ita ma ta duba halittar da Allah ya mata, ta duba baiwar da ya mata, ita ma dole ba za a rasa wani baiwa da nata wanda Allah ya bata ba, amma duka bata kalli wannan ba, ta zo tana ta surutai.
Mm. Mm.
Sannan na biyu mutane da yawa suna ganin cewa to menene a ciki, ta je ta yi zamanta, ta yi zaman aurenta, ta nemi wani abu da zai dinga ɗauke mata hankali, ba ta saka idanta akan ita wannan balarabiya da aka kawo ba
Mm.
Sai ta za ta rasa kanta ita kuma.
da dai sauransu. Wato mata da yawa na sha ganin irin wannan rikicin, musamman mu baƙaƙe haka 'yan arewa da ake kawo auro irin wasu zaki ga irin matan waje ɗin nan kaman ko irin su na Nijar da wayewa, sai ki ga mace ta damu
Mm.
Rikici.
kanta. Na ga wadda ita ma an yi mata haka. To ita wannan ma da aka mata haka ta ma ɗan susuce ɗin, ita ma ita kuma ta ita ma da kyanta, Fulani ne masu kyau farare da gashinsu da komai, amma da aka ɗauko mata wadda nata gashin ya fi nata tsaho sai da ta rikice.
Mm. Mm. Mm.
Hankalinta ya tashi.
Mm. Ai dole ai.
Haka tana tsaye zaki ga tana faɗuwa tana suma saboda ta sa abin a ranta, ta damu da dai sauransu.
Mm.
To daga baya kuma dai da ikon Allah da hikimarsa sai ta ɗan saisaito, ta ɗan dawo
Mm.
A hankali a hankali ai da addu'a da magana da mutane da yawan sabawa.
cikin hankalinta. Eh, kin san wata ta ce irin matan da muke gani a TV ne,
Mm.
Eh, eh.
kana gani sai a ɗauko sai aka maka a
Mm.
Sai a kawo za ka ce au, dama akwai
ce.
Sosai.
su da gaske?
Sosai kam.
Eh.
Ƙwarai da gaske.
To irin wanda muka kalla kafin mu shiga shirin nan, wani ɗan faifan bidiyo da yake yawo na wadda aka kama ta kishiya kawai
Hmm.
Mm.
daga irin an zo gata a gaisa a waye ta rufe kishiya da duka.
Tana zaune fa an
A'a.
To irin shi ne.
kawo amarya kawai a gaisa a daidaita.
Eh.
Sai uwar gida ta kife amarya da duka ga
Kawai ta
To.
jama'a a gurin a zaune.
kama ta ruf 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 ta kama ta da duka.
A'a.
Kin ga ta kasa controlling.
A'a, wannan ai bai yi ba. Mm. Ta kasa controlling kishin nan nata.
Kishin nan nata.
Mm.
So wannan gaskiya abin da zan ce mata a nan, kamar yadda mutane duk kusan magana ɗaya suka yi.
Mm.
Mm.
Kowa yana maganan cewa ta yi haƙuri, ta yi zamanta, Cire idonta a kansu,
A kansu.
Mm.
ta daina kallon wannan ɗin.
Mm.
Duk abin da zai haɗa ta da hanya ta bi ta ga waccan ɗin ma ko su haɗu, balle ta ga wani dirinta da zubinta ya
Yauwa.
Mm.
Mm.
ɗaga mata hankali, ta daina yi.
Mm.
Shi kuma miji tana maganar cewa ta ɗauke mashi hankali, ta bar su na kwana 2 ne. Ba dama ba balarabiya ba ko ma wace iri ya kawo, a
Eh, sosai. Mm.
Mm.
farkon auren na ana samun haka.
Ana samun sosai.
Eh, sai kin yi wannan haƙurin. Idan kika yi haƙurin za ki gani daga baya zai zo,
Za ki cimma riba.
Mm.
za a zo a daidaita. To amma wasu matan sai su ga kaman in ba su ɗaga hankalinsu ba, mazan kaman sun tafi kenan, ba zai
Mm.
Mm.
ƙara waiwayar ki ba, shi kenan ya tafi.
Mm, haka ne, ai tsoron
Mm-mm.
Mm.
cewa ya tafin ba zai dawo ba
Kar ta rasa shi.
Mm,
shine yauwa,
Mm.
mm.
shine suke yi. Na wata ita kuma wani zai aure ta, sai ta je azin ta bibiya dai irin kai bincike ka san ko shi waye da
Mm.
Eh, eh, haka eh.
sauransu. Sai ta ga cewa matar shi ta farko chief judge ce,
Mm.
To,
ta biyun kuma manajan banki ne,
To,
madalla.
ita kuma diploma ta gama. Ta ce
Okay.
ayya,
mishi yayi haƙuri ba za
'Yar uwa.
ba za ta
su yi ba.
Mm.
iya ba.
Ah, 'yar uwa.
Yayi haƙuri ba za su yi ba.
A gaskiya ne.
Na ce mai haba, hauka nake? Zan je in shiga kansu ne? Hauka nake? Like, tana ta yi wa kanta faɗa.
Eh.
Daga ina za ta fara?
Daga ina za ta fara?
Ai shi ne. Wannan ai ba ta iya
To amma
Mu gaya wa kanmu gaskiya.
shan ruwa ta ijiye kofi ba ma.
wa'in jan kunnen da aka yi a nan da kuma maganan da ake yi, ai mata kaman kishi ai nake ga ba competition ba ne ba.
Mm.
Mm.
Ni dai.
Bai kamata a dinga sa shi a matsayin kaman wani abun competition ba. Aure kike yi, ibada ce, ladanki kike nema.
Mm. Abinda sai mun kara da
Mm.
Ke dai ki iya aikinki na ladanki da ibadarki,
Sosai.
mm.
Allah ya ta rubuta miki ladanki, amma ai ba gasa ba ce.
Mm.
Wannan kam.
Ba mun zo tashan gwada kyau ba ne, a tashan gwada diri, tashan gwada waye.
Ko waye mai kuɗi, waye mai ilimi.
Shi to ai ba shi
Mm.
Mm.
aka ɗauke ku kuyi ba, ko aure kuka zo yi, zaman auren ku za ku yi.
Wannan kam.
Tabbas.
So abin da ya sa mu yanzu duk muke shan wahala kenan, za ki ga kawai mu mun ɗauki kishin ne a matsayin kawai wani gasa ne muka zo yi,
Mm.
Mm.
mun zo an zo a yi gasar sarauniyar kyau.
Mm.
Shi sa za ki ga mata da yawa suna samun matsala.
Sosai.
Amma da kin sa a ranta da aka kawo mata ita, ta sa a ranta ibada ta zo yi, ke ma da kike zaman auren naki kin sa a ranki zaman auren ki ibada ce,
Mm. Kuma ta kau da idonta
Mm. Ta kau da idonta.
eh, ta kau da idonta.
da dukkan harkokin
Akwai damuwa dole,
To yanzu ma
dole.
za ka damu.
haka akwai wata, bari in baku wani labari.
Mm.
Akwai wata
Mm.
Mm.
tana Amina ne.
Mm.
Mm.
Lokacin da tana Abuja a nan ana shirin aure ana wannan, to mai gidan da zai aure ta shi yana da uwar gida a gida.
Mm. Mhm.
Shi kuma ya riga ya ɗauka takardun amarya ya kai gidan shi, wai akan ana shirin aure yana sai fara nema mata aiki ko wani abu. Ana nan kawai kafin a fara wani bikin aure, uwar gida ta tattara kaya, ita ba za ta iya ba, ba ta son amarya a gida, waye ce ya rage kamun a ce gashi ta tara har da takardun amarya ta wuce da shi.
Mm. Eh. Ah.
Yanzu amarya tana gidan miji, ba dama ta nemi aiki, ba dama ta yi komai, ta dai ga tana a ɗakin mijin.
A ina ta ga takardun nata? Ta kwakwata ta
Ta kwakkwashe duk ta tattara ta tafi da shi.
Kin san wasu da mugunta ai, zai yiwu kuma ta sani.
A'a, ta sani
a'a
Ba wai
mana.
ya ba za ta sani ba.
cikin ta sani.
Ai ko bata sani ba ta dawo da shi sanda ta gane cewa ba nata ba ne kuma ba namijinta ba ne, ai za ta dawo da shi.
Kuma an tuntuɓe ta ta ce ba ita ta ɗauka.
Ta ce ba ita ba, ita ba ta ma son ta ga kowa ma, ta ki dawowa gidan.
A la haula.
A to ta musu illa, ina
Eh, eh
Ta
za ta dawo?
mana, ai ba za ta dawo ba.
musu illa sosai ma.
A'a.
Ikon Allah.
Wallahi.
Kai gaskiya irin wannan
Kin ji dai.
Abin na sai a hankali sosai.
abubuwan dai sai a hankali. Mata ni wallahi wani lokacin yanda a dinga
A riƙa kai zuciya nesa.
Mm.
kai zuciya nesa, yanda suke zafafa abubuwan sai ki kasa
Mm.
Gaskiya.
gane.
Addu'a yana rage dukkan wani tashin hankali
Yana rage dukkan wani
Haka ne.
ko a lokacin da aka kawo mata
abubuwa.
Mm.
in ta karɓa
Yanzu ki ga yadda wannan take ta zubar maganganu haka haka, haba haba.
zafi da zafi
Akwai zafi ne.
Ya yi yawa.
Akwai zafi.
da zafi.
Eh, akwai zafi amma kuma maganganun kaza kaza kaza.
Mm.
Kin ga yanzu inda wannan, yanzu wannan Hauwa ban ga ta inda zaki fara bata shawara ba. Abin da yasa ba za ki bata shawara ba saboda totally ta gama condemning kanta.
Mm.
Ta nuna cewa ita ba ta da amfani. Na biyu kuma ta nuna cewa ita ba ta da komai, kamar
Mm.
Mm.
Allah bai yi mata wani abu ba.
Mm.
Kuma abin da ba a so kenan, babu kyau.
Ta losing self love wa
Mm. Gaskiya.
Eh, eh, duk wanda ya har
kanta kenan.
Gaskiya.
ya nuna kansa a bai kai ba, bai isa ba, bai kai ya yi ba, ba ki ta inda da
Mm.
Ta yi dimming
zaki ba
Ta gama ta
wannan nata gaba
shawara.
yanzu ita ma ta gama da kanta ne.
ɗaya.
Kawai ta gama,
Kafin ka farfaɗo da wannan zai yi wuya.
Yeah, haka.
zai yi wuya,
Mm.
Mm.
domin duk abin da zaki gaya mata za ta ce kawai kina mata ne don hankalinta ya kwanta, kaza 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 kaza,
Kina mata ne eh don hankalinta ya kwanta. Ƙwarai da
Mm.
waye mutu waye tashi.
gaske.
To kin gani irin wannan ba a son irin wannan.
Gaskiya na ɗaya ta sa kanta a cikin wani sana'a dai ko wani abu ko
Gaskiya.
Wanda zai dinga janye mata
zuwa ofis da zai na
Mm.
hankali.
Da zai iya yauwa ko sana'a hakan nan.
ɗan ɗauke, kuma ta rinƙa yawan zama a cikin mutane suna hira ana ɗan walwala haka.
Eh. Mm.
Amma in ta Zauna ita kaɗai kam za ta shiga
Kin Ga irin wannan
Za ta
tashin
ƙarshe daga
shiga
hankali.
shi ne sai kiga sai ciwon zuciya, sai
gaskiya, kuma gashi ba za ta iya koma gida ba.
Mm, mm.
hawan jini da dai sauransu. Me maka zafi duka
Har wasu ma ya
Mm.
akan namiji.
kai ga kashe kansu guda nawa.
Hakan ɗin ne.
Idan kika mutu ba abin da ya dame shi,
A shi ko tafiya
Mm.
da ranki ma yayi aure bare babu ranki.
zai je ne, a'a, ballantana ba kya nan?
Mm.
To rayuwar shi shi.
Bari mu je hutu.
Sosai ya gama tafiya.
Mm. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na mata wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa. Idan a yanzu kuke kasancewa da mu, to fa mun riga da mun yi nisa, don ko fa muna rukuni na ƙarshe ne wanda kuma da shi ne za mu haɗa namu ya namu mu ƙara gaba. To barkamu da dawowa.
Barka Fati.
Barka Fati, barka Hauwa.
Barka Eunice.
Sannu.
To barkamu da dawowa. Kin san Hauwa, kuma wani sa'in su ma mazan ba su cika adalci ba, gaskiya ba sa kyautawa. Tunda ya kamata ka duba abin da ka aje a gida kafin ka je ka ɗaukowa.
Mm.
Kar ka je ka yi auren da zai ɗaga matarka hankali ya hana ta sakat.
Mm. Eh, kuma kin san wani abun ba? Ya kawo ta ne ai inda take ko? Da a ce ma kin san wasu sukan yi auren sai su bar su a
Mm.
Su tafi wani
nan country
A wani guri, eh,
guri daban.
ɗinsu ko a yi musu wani gida daban.
sosai.
Wannan yana ɗan rage wani tashin hankali.
Yana ɗan ragewa.
Don hakan ya sa na tuna da wata ita ma zama da kishiyan sanda wancan ta yi kamar za ta zautar da ita.
Oh Allah.
Mm.
Amma da aka zo aka raba su sai su yi wata ba su ga juna ba, amma kuma a unguwa ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Kowacce da motanta, kowacce na cikin kwanciyar hankalinta.
Ya fi ai.
Mm.
Haɗin ba shi da amfani.
Ta ce ban ba su haɗuwa, ba su haɗuwa.
Mm.
To kin ga haɗin ne shine babban matsala. In dai an haɗa su to tana cikin tashin hankali.
Sosai.
A ce bata gani ba, bata ji ba, to shine da sauƙi.
Mm. Bata ji ba. Ai gara kar ka gani dama ai.
Mm.
In ba da an yi a fuskanka ba ai ba za
Gaskiya abu Hausawa suka ce wai ƙazantar
Wannan kam
ka damu ba hakan nan.
da baka ganta ba tsafta ce.
tsafta ce.
Mm.
Mm.
Gaskiya baya da daɗi haɗin nan a dinga rabawa, musamman kai kanka ki ga yadda take lissafi, ita ma mace
Mm.
Mm.
kenan bare kuma namiji.
Ah.
Kin gani gaba ɗaya ita ta ma gama cewa ita kawai ita tana ganin ma kawai ita ba ma mace ba ce.
Ta karaya. Mm. Ta karaya haka ne.
Mm.
Shi ne matsalar. To abin da nake son ki gane, duk macen da ta karaya da kanta
Mm.
Mm.
kafin ki dawo da ita ta gane cewa ita ma mace ce zai yi wahala.
Zai yi wahala.
Waccan ɗin kawai ta gama ruɗa ta, ta gama kiɗima ta kai.
Ah, ba ƙarami ba. Mm.
Ki dai yi haƙuri baiwar Allah.
Ta riga ta manta da kanta ma wannan tana ƙoƙarin
Gaskiya. Ta manta.
Eh.
zaucewa, amma ta yi haƙuri dai kawai ta sa kanta a wuri ɗaya ta yi ta addu'a.
Mm. A guri ɗaya.
Allah zai kawo mata
Allah zai kawo
Irin
sauƙin shi
mata
su ne sai
komai.
sauƙi kam.
ki ga su ta maganganu ba su san me suke faɗa ba.
Ba suke faɗi ba.
Tunda yanzu wannan surutan da take ma kaman ba ta sanin me.
Ba bacci, ba natsuwa, ba hutawa, ba
Bata san komai da take yi ba ai dama.
Da ta ganki sai ta taimaka labari ka rasa me take
komai. Yeah.
Mm.
Haka ne.
faɗa irin su.
Tana neman attention ne, inda ta samu wanda zai mata magana da kyau a saukar da kanta.
Eh. Kuma rashin imanin da mazan ma suke a wannan ƙarnin, kin ga inda shi mijin mai mutunci ne da ya lura cewa ga abin da yake damunta.
Mm.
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 A sannan shi kuma sai dinga ƙoƙarin nuna mata ai ita ma mace
Eh, haka ne.
Eh.
ce, ai ke ma mace ce, kaza kaza, ke ma kaza kaza kaza.
Mm.
To irin domin irin su dawa suke da ka san ƙananan yara.
Hmm.
Sai ana nuna musu, kin san ƙaramin yaro ne zaka gaya masa abin da ba shi kenan ba sai dinga Allah ko yana mura eh.
Mm.
To hakan suke dawowa.
Mm.
To sai a dinga samu kuma mazan marasa mutunci, domin mazan ne suke ƙara tunzura su wurin yin hauka.
Sosai.
Wannan kam haka ne.
Kin gani? Da ya gane ga abin da ya faru da ita,
Mm.
Mm.
matarka ce ta farko kuka yi auren ku tun na soyayya da 'yan 'ya'yanku, sai ka nuna mata ai ita ma mace ce.
Mm.
Tabbas.
Ka nuna mata cewa waccan ɗin ma ai ba wani komai bace ba, tunda
Gaskiya.
Mm.
Ƙaryan ya halatta tunda ta fara rasa hankalinta
Tabbas, eh.
Mm.
don a samu a ceto ta. To amma sai ki ga mazan suna ƙara ba da gudunmawa wurin musguna mata
Mm. Mm.
Mm.
wanda za ta tafi gaba ɗaya shikenan
Gaskiya.
Mm.
shaka tafi an rasa ina za
Haka.
Mm.
Hakan ma ya kuma sa na tuna da wata ita ma mijin nata dai suna tare suna son junansu sosai, sai ya je ya ƙaro aure, kamar ma ko kafin auren ne
a saka ta. Mm, mm,
Mm.
dama tana aikin gwamnati, ta zo ta bar aikin gwamnati don ba ta da lafiya isasshe, sai ta bar aikin gwamnati ta dawo gida tana irin sana'a dai kawai daga gida koko.
Mm.
Daga baya ma sai ya ce ta bari tunda ba isasshen lafiya gare ta ba, sa zai ci gaba da kula da ita a haka.
Mm.
mm.
Bayan kwana 2 ya ce zai yi aure, ta yarda mishi ya je ya yi aure, ya auro. To sai kaman ciwon nata, ke kin san yadda ka faɗa irin taɓin
Mm.
Haka yake, haka yake musu.
hankali ne ko a ce brain tumor ɗin nan
Mm.
Mm.
ya same ka. Sai ya zo ya fahimci ma kaman auren da ya yi still yana ƙara mata wannan matsalan, sai ya sallami amarya, ya zauna da ita yana ci gaba da kula da ita.
Yana ƙara mata. Mm. Mm.
In aikin shi ma zai distracting in shi akan matarsa, baya wasa
A kanta.
To
da shi,
A wannan soyayya ne
shine adalci ai.
baya wasa da
gaskiya ya mata
Mm,
abun da zai taɓa matan shi baya yi.
adalci.
mm.
Ah, shi
Shine
To kin ga
ne
adalci ai.
irin wannan
adalci kam.
Amma mu sai ki ga ma malam namiji sai je ya aure ya zo ya yi ta
akwai so da fahimtar juna.
Mm.
shirme yana ƙara haukata uwar gidan
Mm.
Shi sai ya nuna maka ma bai dame kuma fa abin da
ya ta hauka.
Eh, mm,
kake yi surutu complain ya maka yawa kenan, abin da za su ce
Eh.
mm.
kenan.
Ai su ba su ma ji daga wurinka, ba
Kin san wani sa'in eh
Mm, ba sa ji.
su san me naka ba.
ba su da wani sa'in za ki ga wasu mazan ba su da imani.
Mm.
Ba su da imani tunda ni na sha faɗa a nan in ce inda su ake wa kishiyan ya za su ji.
Ai shi ne ƙwarai da gaske.
Ka auno duk wani abu hawan za ka lissafa a'a.
Za a yi kashe-kashe a shi nasu fa.
Sosai ai kin san kishin su yafi namu ai.
Duk wani abu in ka lissafa shi da kanka ai nake ga ba za ka yi ba.
Mm.
Wannan kam
Mm.
Sai ka ce to yanzu ni yanzu da ni ce wannan ta barin ta je ta auri wani balarabe ɗan gayu mai kaza kaza ya zan ji kuma na take min irin wannan wulaƙancin kaza kaza kaza.
Kin taɓa ganin kukan namiji?
Ka auna.
Hmm.
In ka auna da kanka ko sai nake ga ba za ka yi ba, amma kuma sai ki ga wai ka je ka yi aure ka zo ka yi ta cin kashi akan matarka ta gida.
Hmm.
Ka je ka auro wadda ma iya ma baka ci kashi akan ta ba, wadda ka auro din ma ka sakan mata ta ishe ta hawan
ba daɗi. Wallahi.
A sosai ƙwarai da gaske.
jini kaɗai. Balle kuma kai har da kai a ba da gudunmuwar da za
Kai.
Gaskiya.
a musguna mata.
Wallahi labarin wancan mutumin ɗin ya wannan ɗina da a ce wasu za su na ɗauka haka, kin ga da wani ne
Mm,
Mm.
kawai zai tura ta ita mara lafiyan gidansu
mm.
Mm.
ya a ci gaba da kula da ita
Mm.
Allah ya kyauta.
kuma sai ya tunda ya yi aure,
Gaskiya. Ya
Gaskiya.
amma bai yi ba.
kyauta mata.
Mm.
Mm.
To, Allah ya sa mu dace.
Gaskiya ya yi ƙoƙari.
Ta ce wannan da Allah ci gaba da yi wa maza wa'azi su daina yin abin da suke yi, da Allah su daina frustrating matansu.
Amin.
Mm.
Yanzu muke magana, ikon Allah.
Musamman ma su daina frustrating matansu musamman ma a ce mace guda ɗaya irin ka dinga fifita ɗaya akan ɗaya. Wannan kan ya ma zama ruwan asuba ba na dare ba ma.
Gaskiya. Ba na dare kuma ba.
Amma mun ma gaji da wannan.
Jau-jau da su.
Ta ce sun yi ma wata 'yar yayarsu haka aure, ta ce shekara yanzu 2 kenan.
Mm.
A shekara ɗaya da yin auren an yi mata aure, ta ce tana second year ɗinta a university, tana study law. Ta ce to haka dai ta yi ta karatun dai haka har ta gama, alhamdulillah, har ta gama digirin ta waye waye dai da dai sauransu. Ta ce to matsalar ta fara ne bayan da maganar aiki ya taso. Mijinta ya ce ai san babu maganar aiki saboda uwar gidan shi ba ta aiki.
Mm.
Ya ba da option ya ce abu guda ɗaya kawai da za a iya yi sai dai ita ta yi aiki. Abu guda ɗaya da za a iya yi sai dai ta yi aikin if uwar gidan bata damu ba, irin in ta yardar uwar gidan, uwar gidan ta yarda cewa ta yi, bata nuna damuwarta ba, to ba damuwa za a ci gaba. Uwar gida ita kuma secondary kawai ta gama, bayan shi bata ƙara wani karatu ba.
Mm.
To haka dai bata ci gaba da karatunta ba. Ta ce to kin ga ita ba za ta yi maganar aiki ba tunda bata ƙarasa makaranta ba. Ta ce amma fa ba a zaune take ba.
Mm. Mm.
Ta ce tana ɗinki irin shaguna ne ma haka da ita na ɗinkuna.
Mm.
Ta ce kuma tana samun kuɗi da yawa sosai yanda ya kamata. Ta ce amma kuma saboda son zuciya da kishi irin nata sai ta ce ai bata yadda wai ita wannan matar ta tashi ita amaryar da ta dinga fita aiki ba, ba zai yiwu ba.
Mm.
To ta ce duk da dai ta zama a gida babu aikin yi har sai da frustration ya kusa kama ta.
Mm.
Ta ce to alhamdulillah dai daga baya dai uwar gidan ta ce eh ta je ta yi, an yadda ta yi.
Mm.
Har kin sa na
Eh.
An yadda ta yi, mijinta yadda.
rasa. Eh,
Mm.
Mijinta ta yadda ta yi.
Mijinta ya yarda.
akwai wannan, akwai wannan. Kin sa na tuna da labarin wata.
Kai, Allah ya sauke.
Mm.
Wannan labarin nata ya so ya zama ɗaya.
Eh.
Don kin san mafi yawanci idan aka kawo ka kai amarya, a
Mm.
Mm.
ce na gida ba ta wani abu,
Mm.
Mm.
wahala za ki sha, za ki ji kawai yana cewa wannan kama da farko ce mata yayi idan ta ce bai mata abu kaza ba, bai mata abu kaza ba, wai eh, ta yi haƙuri, ai ta san cewa uwar gidan har yanzu bata fita daga fushin cewa ya aure ta ba.
Eh?
Mm. Mm.
A'a,
Mm.
a'a, oga.
Kai, mata suna kallo masu zuwa na biyu da na ukun nan suna ganin abu.
Gaskiya suna ganin abu.
Mm.
A'a, aka gama wannan ta ce to ita tana da kuɗi ga shi kaɗan zai cika mata ta siyi mota.
Mm. Mm.
Sai ya ce eh, ai shi dama ya fara tunanin zai siya ɗaya wani mota na biyu don zai bar ɗaya a nan kenan ko
Mm.
Mm.
a wannan gida can
Mm.
Mm.
ma sai ya bar ɗaya kenan shine nashi, amma ba wai a saya mata ita mota ba tunda dama tana da mota, ta sayar ta yi wasu abubuwa ta sake haɗa kuɗinta za ta yi wani auren.
Gaba ɗaya. Mm. Mm.
To ka cika min kaɗan in siya mota tunda already ni na saba kuma ina zuwa aiki.
Mm.
Kar ki manta na gidan ba ta business, zaman full time housewife ne
Ba ta zuwa. Mm. Mm.
Mm.
na kula da yara.
Mm.
Sai ta ce to za ta fara business. Sai in ji shi wai eh, ai ita ma uwar gidan kullum in ya ce mata ta yi ke dai da kin kawo wani shawara sai a kawo maganan
Mm.
Mm.
Wance ta ce, wance ta ce.
wancan cewa waccan yawwa bata kuma yadda ba.
Mm. Wance ta ce, ai wance ta ce.
Mm.
Ai ita ba ta kaza, wallahi kullum ina so in gaya mata cewa idan na kawo maganan sana'a sai ta ce wai ba yanzu ba kaza. To kin ga kenan ke in zaki fara ba zai yiwu ba.
Mm. Ba zai yiwu ba.
Kin san ni na daɗe da faɗan wannan
Abun da kenan ake faɗa.
Mm.
maganan, na ma sha faɗanta a nan wanda ni har ma ta ishe ni da faɗa. Ni ina ga duk wani karamci da halacci da mutuncin da za ka yi wa uwar gidanka shine fa kar ka mata kishiya.
Gaskiya.
Amma da zaran ka mata kishiya, ni ban ga wani ɓare-ɓare da za ka yi kuma na sai abin da ta ce sai waye sai waye, shirme ne.
Na gode miki.
Ai shi ne gaskiya.
Ban ga wannan amfanin ba.
Ko a satin da ya
Mm.
Mm.
gabata ma ai haka muka faɗa.
Eh, ba amfani.
Mm.
Duk wani karamci da zaka mata da mutunci da zaka mata shine kar kai mata kishiyar kawai.
Gaskiya.
Ka zauna kai ta lailaya ta, kana laƙaiƙaya ta, kana goya ta, kana ajiyewa.
Ka kasance tare da ita tunda ita
Amma
Mm.
ne kuka yi faɗi tashi tare, kuka
Sosai.
yauwa ita ce kuka yi faɗi tashi.
samu tare, kuka yi komai.
Amma
Haka ne.
So ku yi kukanku ku yi dariyanku tare.
ni sai kuma wannan abin da muke magana, Hauwa, ya zama ruwan dare, abu ne wanda ya zama rampant, ya yi yawa. Gaba ɗaya na biyu da na ukun nan ba su da wani yanci. Da an yi magana uwar gida, ai tun kan ne kuɗi, ai wala mun daɗe tare da ita, ai halaccin da
Mm.
Eh, sai ki
Mm.
ta mun, ai
ji ana ce
Ka san da
ta mun
miki
haka ne ka bar ta ka je ka aure wata?
mutunci. Yes, mun san ta maka halacci, ta maka
idan zan aure ki ba za ki.
Mm.
mutunci tun baka da komai take tare da kai.
Tana tare da kai.
Misali ba ta da komai, ai kai ma halacci da mutuncin da zaka mata, kar ka mata kishiya, ka bar ta ita kaɗai.
Mm.
To me amfanin?
Don da yawa ma ai ba su da shi suka yi aure.
To ni ban ga burgewar ba.
Gaskiya.
Babu.
Ni a nawa ban ga burgewar ba.
Sai ka gama aure sai ka zo kana neman opinion?
In dai har zaka ɗauko wata ka fifita wata akan
Na a zo ana gaya maka
A'a.
wata.
magana ana a.
Babu wai ana neman shawara a yi abu kaza.
To
Da ka nema daga farko ai.
Ai wace ba ta yi so ba yadda ke zaki bayan ke kuma da naki fa kika taho da naki
Yauwa. Mm. Yauwa.
Kuma malamai ma sun sha
idean ba haka kike ba, mu duk ba ɗaya
Mm.
irin wannan wa'azin da abin ya zama yawa ma an fito ana ta irin wannan wa'azin, malamai suna cewa babu dalili daga wadda za ka ɗauko yanzu sai ka je ka ɗauko ta 'yan masu kuɗi a tankame ma gida da ka ce waya ɗaki ɗaya za ka sata, ai
muke ba.
Mm.
tun da uwar gidanka ma ba a haka. Ai ba a yi, kowa da yanda yake da yanda ya taso, kuma yanda kai soyayya da wannan daban, haka waccan ma za ka yi da ita daban.
Ba haka. Gaskiya.
In wannan ta jure ka, wannan ba za ta jure ka ba.
Ƙwarai da gaske.
Tabbas ba za ta jure ba.
To amma sai ki ga wasu suna abin da kuma yanzu in kika duba kika ga shine yake faruwa a yanzu.
Mm.
Wannan maganan da muke shine ya zama ruwan dare gaba ɗaya. Maza wai yanzu su, ni na ga wanda yake tausayin ma wai ya mata kishiyan ma, yana ma in suna faɗa da waccan ma taya ta yake yi.
Mm-mm.
Ai tausayin ta ma yake ji.
Mm.
Ga baiwa ya auro ita wadda ya auro ai ba mata ba ce.
Eh. Eh, to ke kuma a taya zaki zama mata kin kutso kin shigo musu?
Mm-mm.
Yo ina mamaki dai
Mm.
Ai ba neman auren ki ya je ba, kawo
A
Allah dai kar ya haɗa
ki kawai aka yi.
kawo a ice ne.
mu da irin wayannan matsala.
Ta zama ice a gida.
Don gaskiya.
Eh. Da yawa na gani wanda har taya matarsu faɗan ma suke yi, su ce wai dan me zaki wa matarsu kaza kaza kaza.
Mm.
Kishin ku da kuke ku ya ku a mata sai dinga shigar ma waccan.
Amma sai shi kuma ya zo ya shiga.
Eh, kin san tun yaushe nake da ita, tun yaushe nake tare da ita, tun ba ni da komai. A'a, ya za a yi kai ko tun baka da komai ka rasa sakayyar da zaka mata sai na kishiya?
Mm. Mm. Sai na kishiya.
Tunda duk duniya ka san abin da mace ta tsana wannan kishiyan ne.
To ai ba son ta kake ba in dai zaka mata kishiya.
Gaskiya.
Ai ni in zaka burge ni kana son ta, kana ƙaunarta,
Kar ma ka fara.
Duk yadda za a yi,
baka son ɓacin ranta,
Kan ma ka kawo wani
duk yadda za a yi, kar ka ƙara
kana gudun zuciyarta
magana, eh, kar ka
wata.
komai, to ai kar ka yi
ƙara.
Mm.
aure.
Mm.
Kar ka kula kowace mace ma, ka aje ta iya
Haka ne. Mm. Eh mana.
Mm.
ita kaɗai, ku ta rakawa kuna ta fama.
Kar ka ma fara.
Amma kuma sai ki ga wai ka je ka auro mace kuma ka zo kana nuna bambanci ƙararrarara.
Hmm. Wallahi.
Kuma wasu bambancin ma har a 'ya'yan ma.
Mm.
A haka
Mm.
Ake nuna.
zaki zo fa tun kawo ki ana amarya ake miki nuna miki wannan bambancin, har ki zo ki hayayyafa.
Mm.
A 'ya'yanki ma haka zaki dinga da na waccan da naki, haka zaki dinga ganin bambancin ƙarara. A wani hadisi ko nassin ko ayan Qur'ani aka ce
Mm.
Mm.
haka? Ai wannan kan duk bayi ba ne ba.
Haka.
Mm.
Allah da ya kyauta.
Amin.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na mata wanda ya zo daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. Gyara kayanka dai ba zai taɓa zama sauke mu raba ba.
Mm.
Haka zalika kukan kurciya jawabi ne, kuma mu dai manufar mu har kullum da kuka ga mu a nan ita ce mu gudu tare mu kuma tsira tare. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokanan aiki Hawa Aliyu Balassa da kuma Eunice Amos, muke cewa sai an ku.
Sa'an.